Za ta zama takaitacciya don ba lokaci ne da yanayi na yin wani dogon jawabi ba. Don haka ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kuma ina miƙa godiya ta musamman ga wato ɗan uwana abokin aiki, Ambasada Ibrahim Waiya, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano. Haka kuma godiya ta musamman ga abokin aiki na mai ba wa gwamna shawara akan harkokin shari'a, Barista Amin Hussein, wanda yake dama na a zaune yanzu. Godiya kuma ta musamman ga shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Kano da shugabanni na rassa daban-daban na wannan wato ainihin ƙungiya ta 'yan jaridu, waɗanda da yawansu abokan aikina ne shekara da shekaru. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya ba da iko aka halarci wannan takaitaccen zama duk da yanayi na azumi, kuma ba wani lokaci ba kwanaki masu yawa aka ba da sanarwar cewa za a haɗu ba. Wannan haɗuwar ta zama wajibi saboda irin furice-furice da kalamai da suka biyo bayan wato abin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi game da roƙon da aka kai gabanta na dakatar da zartar da hukunci game da shari'ar masarautar Kano. Kamar yadda kuka sani, tun a cikin watan 1 na wannan shekara, musamman ranar 10 ma ga wata, ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar nan ya tabbatar da halaccin dokar da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta yi, wato ainihin Kano Emirate Council Repeal Law 2024, wanda a ƙarƙashinta ne kuma mai girma gwamna ya gabatar da ayyukan duk da ya gabatar don tabbatar da aiki da wannan doka. To wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara shine bai yi wa Aminu Babba Ɗan Agundi daɗi ba, sai ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ta ƙasar Najeriya, wadda Hausawa suke kira kotun daga ke sai Allah ya isa. Kuma bayan ya ɗaukaka ƙarar nan, sai ya kawo roƙo gaban kotun ɗaukaka ƙara, ba gaban kotun ƙolin ba, gaban kotun ɗaukaka ƙara, domin dama wannan ita ce ƙa'idar da shari'a ta shimfiɗa. Ya zo da roƙon cewa to yana roƙon kotun da ta dakatar da zartar da hukuncinta har sai bayan an gama sauraron ɗaukaka ƙarar da ya shigar kotun ɗaukaka ƙara, ga kotun ƙoli ta Najeriya, kotun da take sai Allah ya isa. Kuma a alƙalan wannan kotu suka zauna suka saurari wannan roƙo nasa. Bayan sun saurari roƙon nasa, suka yarda cewa to shikenan, sun ba da umarni da dakatar da zartar da hukuncin har sai abin da kotun ƙoli, kotun daga ke sai Allah ya isa ta yi. Wannan don saboda kore kowace irin shakka, ba yana nuna wai an rushe hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ba ne. A'a, hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kamar yadda ta ba da shi ran 10 ga watan 1 shekara ta 2025 yana nan a tsaye, babu inda ya je, ba kuma abin da aka yi masa. Kawai abin da aka yi shine dakatar da zartar da wannan hukuncin har sai kotun ƙoli, kotun daga ke sai Allah isa ta fito da matsayarta. Wannan kuma ba wani abu ne sabo ba. Don haka ne muke amfani da wannan dama mu yi kira ga waɗanda suke yaɗa labarurruka marasa tushe da kalamai waɗanda ka iya tunzura 'yan ƙasa, musamman al'ummar jihar Kano, da su daina yaɗa irin wannan jita-jita, su daina yaɗa irin waɗannan kalamai waɗanda suke wato cike da abubuwan da za su iya sa tunziri Don su bar al'ummar jihar Kano ta zauna lafiya. Fannin shari'a fanni ne wato mai muhimmanci ga rayuwar al'umma baki ɗaya. Don haka wajibi ne a yi biyayya ga wato ainihin kotu, a yi biyayya ga shari'a, a kuma kare mata mutuncinta da martabarta. Muna so mu yi kira ga dukkan waɗanda suke da kishin jihar Kano da cewa su yi wato ainihin watsi da kowane irin kalami wanda zai iya kawo tunziri, su saurari abin da shari'a za ta yi a wato ainihin za ta fito da shi a matsayin sakamako bayan kotun koli ta Najeriya, kotun daga ke sai Allah isa, ta gama sauraron ainihin wannan magana. Muna kuma godiya ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya saboda addu'o'i da ake ta yi na yau da kullum ga wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da kuma ainihin addu'o'in da ake wa ƙasar nan baki ɗaya don samun zaman lafiya da ci gaba. Ina ƙara godiya ƙwarai da gaske, ina kuma fata yadda muka hallara a nan gurin lafiya, Allah ya ba mu ikon komawa gida lafiya. Na gode.